Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu yanzu muke samun labarin rasuwar tsohon shugaban ƙasar nan, wato Muhammadu Buhari. Tabbas duk mai rai sai ya ɗanɗana zafin mutuwa, sai dai idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani, amin. A yau Lahadi ne 13 ga watan 7 shekarar 2025 Allah ya yi wa Muhammadu Buhari rasuwa, wato tsohon shugaban ƙasa. Idan ba ku manta ba, a 'yan kwanakin nan mun kawo muku labarin rashin lafiyar tasa har sau biyu, wanda muke magana akan ainihin rashin lafiyar tasa da muka bayyana muku cewa yana can an garzaya da shi garin na Ingila domin sama masa lafiya. Inda aka bayyana cewa lallai Baba Buhari yana buƙatar addu'a ga 'yan Najeriya don yana can a ICU. Haka zalika bayan haka muka sake kawo muku bayani akan rashin lafiyar tasa, inda aka buƙaci da 'yan Najeriya su daure su yi wa Baba Buhari azumi akan Allah ya bashi lafiya. Lamarin da ya zama abin magana mara daɗi ga wasu, inda yanzu da yamman nan muke samun labarin rasuwar tasa, wanda sai dai mu ce Allah ya ji ƙan Baba Buhari, ya riga mu gidan gaskiya. Muna addu'ar Allah ya ji ƙansa da rahama, ya sa aljanna ce makomarsa da mu baki ɗaya, ya kuma yafe masa kurakuransa. Za mu sanar da ku jana'izar tasa insha Allahu a wannan tasha tamu mai albarka, amma ku ɗan saurari wannan bayanin malam game da rayuwar, wanda a kullum mutum ya dinga tunawa wannan kwanciyar zai zo ta, ko ba daɗe ko ba jima, sai ka iski irin wannan ranar. Kamar yadda ka ji labarin rasuwar Baba Buhari, to kai ma haka za a ji taka. Sai dai muna addu'ar Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Ku saurari wannan tsokacin.
Malam, lahira, kiyama, mutuwa da kake gani malam ba ta da daɗi. Kuma wallahi tallahi akwai abin tsoro a cikinta. Duk wanda ta kuskure masa ya mutu ba a sa'a ba, akwai damuwa. Shi sa mu iya ƙoƙarin da za mu yi mu kyautata alaƙa da Ubangiji. Kuram ba ta sallama, ba ta alat, pop sai ka riga tafi. Idan kana kuka wani ya mutu, yawanci kukan da ake wa mamaci, kun san me yasa? Me zai je tarar? Ba wai jimamin rabuwa da shi kaɗai ba, wannan akwai shi, amma yana tafiya. Jimamin na rabu da wani za ka yi wata ɗaya, wata biyu, shekara ɗaya, ya danganta. Akwai lokacin da za ka zama normal, ka rabu da babanka, ka rabu da amma, amma me aka tarar? Ustaz, me aka tarar? Duk wanda ya mutu fa komi nasu ya tsaya kat, sai abin da ya tafi ya bari sadaka jariya idan yana da shi. Yanzu wannan lamari malam, a ce mu zo mu tsaya duk duniya a wuri guda ɗaya, fi sa'idin wahidin, charkwai charkwai, Allah ya sauko da rana ƙar. In an gaji da tsayawa, wasu shekaru ne masu zaman kansu. Shine manyan duniya za su yi magana su ce kai jama'a, ya kamata mu san halin da muke ciki fa. Yau fa Allah ya yi fushi da bai taɓa yin irinsa ba. Su ne annabawa da manzannin Allah, da kansu za su nemi kansu. Wani maganarsa tana karewa kafin numfashinsa ya kare, sai ya sati uku bai yi magana ba. To daman an lissafa iya kalmomin da ya faɗa a duniya. Ayi ayi yayi magana, wallahi bai zai magana ba, ya gama. In Allah ya arziki, magana ƙarshe da zai ƙara shine kalmar shahada. In kuma ba haka ba, haka Allah ya ga dama din, haka shiru ɗin nan zai mutu. Akwai wanda za a yi ruwa dai a bashi ruwa a baki sha, wallahi bare sha, wai dai a daura masa, saboda ruwan da Allah ya rubuta zai sha a duniya an gama. Wannan yana nuna wani abu, yana nuna wallahi wallahi mala ya kamata mu zauna cikin kimtsi da shiri, mu zauna cikin kimtsi da shiri, mu zauna cikin kimtsi da shiri. Mautul fuju'a ta yi yawa, wato mutuwa wadda take ba aune ta yawaita. Da wani abin da bai kai a mutu ba gaskiya shi ake mutu. Wai yanzu ciwon kai fa da mutum ya ce kansa yana ciwo, ko sai ce ma ya mutu.
Wane yana ciwon kai, me yasa mishi? Wallahi malaria ce, an kai shi asibiti. Ana kai shi asibitin nan kwana ɗaya kwana biyu a ce jama'a sai dai ai haƙuri, wane ya cika. Wannan wallahi ya faru bila adadin. Hadari, an yi hadari a mota, a alhamdulillah ma gaskiya shi da sauƙi jikinsa, ai wasu sun mun mutu ma, ya wani a da sauƙi ma an kai shi an dawo, ana dawo da shi in ga ma kwana ɗaya biyu ko sai shi ma ya bi su. Ko yanzu yanzu nan lami lafiyar kalau, wallahi sai a ce ka hau mota ka yi tafiya za ka je kawai kun je kun haɗu da wani gaba da gaba ya nike ka, labarin ka ya ƙare, ka tashi daga ɗan duniya ka shiga ɗan lahira kenan. Za ka je ka tarar da wata rayuwa ne ta daban mala wadda baka santa ba, abin da ake baka labari wato shi za ka gani. So kowannen mu wallahi ya zauna cikin shiri, wanda ya san baya sallah akan lokaci ya rinka zuwa yana sallah akan lokaci. Wanda ba shi da aƙida ba shi da tauhidi, ne ƙoƙari ya samu aƙida da tauhidi da kaɗai ta Allah, kakka bauta kowa sai Allah. Wanda ya san a cikin lamarin addininsa bai wa manzon Allah biyayya, dan yi wa annabi kishiya ne. Me dan yi wa annabi kishiya? Ya kirkiro abubuwan da annabi bai san da su ba, annabi bai ce a yi su ba, shi kuma da su yake addini, to ya tuba ya daina. Dan tuhumar annabi ne. Wanda baya bin iyayensa ya bi iyayen shi, ya koma ya bi iyaye. Akwai waɗanda suke da matsala da iyayensu, matsala baƙa. Ga mutum ana ta ƙoƙarin ya za a sulhunta shi da shi da babansa. Akwai wanda baya yi wa babansa magana, babansa ne amma baya masa magana. Akwai wanda ba uwarsa ba sa magana da ita kwata-kwata, da matsala. Ce kuma an ce yardar Allah tana cikin yardar iyaye. Ai na iyayenka su yarda da kai ba, to wannan kaman wani wato wani license ne da za a baka na ka samu yardar Allah. Shi yasa za ga duk mutumin da ya mutu iyayensa sun yarda da shi, to wannan akwai daɗi ai. So ku yi ƙoƙari ku
Allah sarki, rayuwar fa kenan. Yanzu maganar da ake akan mulkin da yi, yau gashi babu shi. Ita kenan fa rayuwar. Da wannan muke cewa Allah ya ji kan Baba Buhari, ya sa aljanna ce makomarsa da mu baki ɗaya. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Sannan muna addu'a ga duk musulman duniya da ku taimaka ku yafe Muhammadu Buhari, shi tashi ta ƙare kenan. Tabbas duk mutumin da aka ce ya rasu, to babu wani abu da za a kallo masa sai kwanciyar can kabarin. Da wannan muke miƙa saƙonmu cewa dan Allah musulman duniya a daure a yafe Baba Buhari akan abubuwan da ya yi. Allah ya yafe mana baki ɗaya ya kuma sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Za mu kawo muku yadda jana'izar ta kasance insha Allahu a wannan tasha tamu mai albarka. Ku dai ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.